Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
Kuka da beguwa.
Yawwa.
An ƙara magana beguwa.
Eh.
To an ce ka taɓa zuwa farauta.
Eh.
Da kuka je a Makauta ko?
Makauta.
Makauta.
Eh.
Na'am. Gidan Sale.
A'a.
Ko Sule ne ko?
Ba Sale bane. Sule Gasa.
Na'am.
Bai mutu ba, yana nan.
To.
Inda ba yau Allah zai karɓa abinsa ba, ko jiya ya mutu kan ji.
A Sabon Garin Dogo ko?
A Makautan yake.
To yaya, wata irin farauta ce wannan har kake ganin ya kamata mutane su santa?
Eh, farauta a nan a bana ma ko a nan ɗin da ƙyar zai ƙaru, sai dai a kamanta. Na farko muna zuwa mu kama mazu, gada da kannuka, mazu, juda da kannuka. Ni sananne ne a nan ƙasa kakkaf. Mazu, gada, zomaye, ko farauta ya aka yi kankayanka gada, wallahi sai na riga ka. Muna nan ana maci ɗaya dai. Sai wata rana muka shiga, akwai wata karya da ne saniya. Mun haye saman dutsen nan na Ruruwe. Kullum sai ta zo kamar ta kaɗi ni ta huce. A sai mugun da ta gano irin riƙar ta ɓaci Ta ganin ta da daman ta je ta gano ce ko suka rufu da izo ce ko izai ta yi huce.
Ya biyo ta.
Sannan ba bindiga guna suka taho fa kan ajima miyagun da suka zo, dama ita bata gama bakuwa ce. Haba za ka rubuta fa suka tafi fa. Mai kira mun rasa inda suka yi, ashe sun komo ƙasa maganganu. Allah da ikonsa sai kariyar rumfan uwa mutum da ta zo ta ja rigata sai ta koma baya. Shi mai gida na yace, "Ah, kai mu bi kariyar nan fa kira ne." Muna nan muna yi, muna nan muna yi, muka zo fata ƙasa kuma mun sako da duwatsu.
Gangaro ƙasa.
Yawwa. Kawai sun yanke mai shi ina wani ket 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 ket.
Suwa suka yi shi?
Kannukan.
Na'am.
Ya shiga gauɗe.
Shi mugun da.
Eh, sun yankin kewaye shi dai, shi busu dafa shi ba, shi kuma bai ɗauki kowanne ba. She inda ka san inji ya kai ke yi kas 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 kas. Kawai shi ko da to malam Zule shi mai gidan na sai ce, "Kada kar kai mun rahin hankalin da ka saba ɗin nan fa, wannan fa bala'i ne, kar ka je fa, kai da ka zaga ba ina kallon ka." Ni ko gani nake ina habawa da na ja matsa mun. To da na tahi na hasala da kyar na daga wani dutse da kyar da na goge hannaye na da ƙirji na kamar za a yi faci, na goge fata fa. Wallahi na kai ka na taho ina ba shi guri, ba shi guri da iyo sayau. Wallahi, wallahi Allah in ba wannan kwaro ba a dai hauren kwarukan da na doka wannan dutsen, Allah sai na ya ragargaza maka kokon kan da na dankara ma a karan hancin nan. Wallahi fal shedin i da shi wallahi huce ka ba ya ce fa ga nan idan ko mun bara.
Yau kanka.
A tuntuni malam Zula, Allah, Allah, Allah da ikonsa da shi ya bi kama zai yi, tunda ba ɗaya muke ba, ina ganin dai da shi din. Wallahi ya dafa bango, shi ya ga na mutu kullum ba makawa, inda ya san halinsa. Ya dafa buhiya kawai ina kuka. Mugun do isa ko bara isanki iska, isa ko bara isanki iska, bara yake fa sai ya ɗauka abun ya gagara. Wallahi har na durƙusa, na ganin na durƙusa fa an gaya ma da ya zo ya samu tsakiyar ciki na iji yake ya dambula ikada iji bai ji ni ba. Na durƙusa kawai ita iyo ta bara na bankare ne ma hawan ɗaukan dami ya ɗauken a gice yace fado mu tafi. Muka rubuta eh halami da ni shim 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 ina zuwa zai sa kai ni kuma ne juyin a nadiri wukata ta koma ga dambana da kan mu kai na kafe shi. Shikenan na murgine suka zo suka yi baki da baki da karnuka. Sannan sai na je na taɓo shi na ce, "Malam Zule," ya ce na ya ce, "Amma dai kai mahaukaci ne." Ya ce, "Ka je ne wa nama irin wannan rain hankalin, ai ni na ɗauka ka mutu na haƙura." Wallahi ya daɗe na kuka bawan Allah nan yana nan da ransa ba da nisa ma yanzu. Shikenan Allah da ikonsa sai na karɓi, na ɗauki ligel sai na sanda.
Na'am.
Sai na rubuta ciki ina leƙowa kan wata kare ana ce mata Judas. Daga ranar tafi da ita. Ina so in dubi karan hancinsa, ice inda kake da jaraba hannun nan, ice ka kyakkyawan dukan hancinsa za ka kada shi. Wallahi da na kawo shi na make wannan haƙuri na waje ɗaya, na kuma sarfatarsa, na kuma fyaɗe haƙurin na waje. To na ukun wallahi da ya fusgi digal ɗin da ya yi mafasa goro. Shikenan ya ce, "To ɗaya ba don kada da zafin hannu ba sai ka sulluɓo gabansa irin guma." Kuma na ce ko a runguma ya dai ban wahala ne. Shikenan to akwai wata 'yar ƙofa ta ɓarin arewa, na zara wuka zan binna mai, ya ce, "Tsaya in kai haka."
Shi wa ke
Shi malam Sulan.
Na'am.
Yana nan da ransa. Sai ya ce, "Ka tsaya, kar in ka soke shi Ka zira hannunka ɗin nan, garin ya fita zai haɗa da hannunka da dutse, zai karya ma tsintsiya hannu. Na ga ko haka ɗin ne. Sai ce to in dai da dabara da za ka yi ko zunguri ka yi, yayi ko ta basira ta zo, ce a ya ci uban na barin babba ka yi da rai. Na zo ninga cusa mai yayi, ina cusa mai yayi, da na san na zuba yayin da yawa, na kyasta a yana da na fifita fa da jira da ta hau ki kowa yayi da ki da ka ina yau da ki da ka ce uban ku me kuke jira? Sai suka make hannukan nan suka kai. Na kira wani yaro ana ce ma Gado, yaro na ne, dan kurama ne, yana nan ma shi ma. Na ce to ya zo ya ɗauka. Shikenan a wannan rana sai muka ƙaraso gida kuma.
Wato shi mugun da faɗa ne da shi.
Kai, na gani ni a kaina. Eh, akwai yajin nama.
Haka ba.
Akwai yajin nama.
Malam Ubale.
Ga na a zaune.
Galibin mafarauta irinka shige-shige na sukan yi gamo da iska.
Eh. Eh, ƙwarai kuwa.
Amma kai mun taɓa jin ka gamo da ita ba.
Ai ba mu kai gun ba tukunna, tunda ai ka san a hanya ne nake bi.
To.
Dalla dalla.
To yanzu mun gama da maganar mugun dawa.
Eh, wannan ba.
Ko?
Eh.
Mun gama da farautar da kuka yi da a wancan gari kenan ko?
Eh, ina kenan, Lere?
Makauta.
Makauta, ina muna kai ne.
To bayan wannan da wani labari na farautar Makauta?
Eh, da labari muna.
Menene?
Shine na ɗaya, shi wannan da na faɗa na yanzu. A nan ɗin ma mun yi da Juda. Kyanwar taltar kenan.
Eh, magen Juda.
Yawwa, karnuka su 12 ne fa, dan kura ma ta ɗaga sai sun katta. A nan a Makautan fa, kowa ya san wannan.
Amma akwai wata gwagwarmaya da kuka da wani mugun dawa.
Eh.
Ko?
Eh.
A maganganu.
Eh.
Can Ruruwa kenan.
Eh.
Ko shi ne da wannan?
A'a, ai da su da yawa ma.
To.
Da su da yawa. A nan ɗin ma da la'asar les fadama ce. Ikan je ya sake i durƙusa ita bincike ita kautun nan mara dalili. Na faɗa mar. Wallahi sai da na kashe dozin ɗaya a ranar. Dan wani ma ni ya zo jingina da ni yana neman ahuwa. Saboda ya ga bala'in ya huce saninsa.
Shi mugun dawa.
Mugun dawan wallahi da ya zo jingina da ni tankaɗa shi gaba. Fari na idafe shi. Kuma wannan bakurme da su ne suke ci. Na sake kiransa. Suka zo suka koyi gayya suka yi ta yin kwali-kwali.
Da namansa.
Eh, ƙwarai kuwa.
To ya aron gama kuma da kuraye da beguwa.
Madalla.
An ce kun taɓa haɗuwa ko?
Eh, ya wuce taɓa ma. Heren Hausa, bayan Heren Hausa kenan.
Eh, can ƙasar Ruwa ne dai.
Eh, ƙasar Ruwa ne dai.
Na'am.
Shi kuma bayan Heren Hausa ne.
Na'am.
Amma yanzu an yi wani gari Gobura, a zamanin ba Goburan.
Na'am.
Sai dai Heren.
To.
Na farko ma kafin mu je wannan ciki ɗin, akwai wani bawan Allah, Allah ya mara rasuwa, sai dai ko ƴaƴansa zuwa jikoki, amma da dai sauran manya dai a garin. Akwai kura, ni ina shan sigari. Sai na tashi can kawai zan samu ko in zo Sabon Garin Doguwa, domin babu taba a ko ina sai dai can gurin wata mata. To kamar jiya na je na bar su kamar misalin ƙarfe 6 mutan garin. Kuma duk wayewar garin duniya a wannan gari, in za ka je Maganda, in ka je akwai wani dutse a gefen garin, nan ne makwallar dukkan 'yan garin gaba ɗaya. Duk wani abin sayarwa a nan za ka samu da 'yan garin gaba ɗaya.
Na'am.
To na je na siyo taban nan misalin ƙarfe 6 da wani abu ma.
Na yamma.
Na dawo. Eh, to shikenan tunda na ga da na zo ni kuma sai nan na shan taba iman yawa ma na hada yawa. Na ga ba za ta ishe ni zuwa in kwana a jeji ba. Sai na koma da sassafe. Ina zuwa da sassafe, na saba dan da a can ma zan karya. To da na je da sassafe sai na ga ban ga kowa ba. Na ce, a yau ga hukuncin Allah, garin nan ko annoba suka yi jiya. Ga ba kowa. Ina ta magana ba wannan imo ban ji kowa ba. Sai hankali na tashi. Wannan gida na farko da za ka shiga shi da shi ne gidan Ɗan Masalangi. Allah ya ji kansa da gafara. Sai na ji an buɗo ƙofa a hankali. Sai ya fito. Sai na ce, Ɗan Masalangi? Sai ya ce, na'am. Dawa? Na ce, na'am. Ina bindigar ka? Na ce, a'a, tana gida. Ina karnukan ka? Na ce, suna gida. Sai ya ce, to kai kuma ka zo nan? Na ce, taba zan saya. Taba? Ya ce, eh. Na ce, menene ne kake tambaya ta kayan aiki? Sai ya ce, kura ce a gidana. Sai na tuntsire da dariya, na ce, kurar da rana Allah ta'ala, idan kwari ce ma kawai in ƙwace ka yanzu. Sai ya ce, ai ka san saboda na ga irin halinka, ka san mu Zazzaga ne, wasa ne da mu da ku Kanawa, amma ban taɓa maka ba.
Na ce ƙwarai kuwa. Sai ce billahi da kura ce.
A gidansa?
Ai a cikin gidansa. Sai na ce to mu je in ganta. Sai muka taho. Bawan Allah ina biye da shi tiryan tiryan da ya je gida sai ko iyi ya shige daka sai kulle. Na ce ah, to me kenan? Ka rufe daki kuma ni da zaka nuna mun kura? Ya ce kai dai ɗaya. Na ce a ɗayan nake. Na ji kukus kukus ana jawo ko kujera ce ko me ana da danniya bayan na jin isa saka tufa. Sai dai sake sa wani abu kare ƙofa. Sai ce duba wannan rumbu na kwiɓin ka na nan yin kudu da kai. Sai na ce to leƙa sai na ga kokura ce. Ta je sata wallahi kaza dududu ba ta yi kai har gahinta ba ta ƙara sama dunkulen hannuna ba. Wata yar wake wake mai irin ɗan tintin nan aka. Ke kura kin zo bungun bungun ba ki samu sa'a ba. Ta ga wannan kaza da ta koma to marmara ce Allah ya zuba ta kurum a gidan gaba ɗaya. To i manya-manyan rumbu ya ɗame shi da masara. Ga maramaru. Kawai da ta sunkuya he ta karta wannan marmara he ta sunkuya he ta dama ta shiga. To bata shige ba kwankwason ina waje. Kazan nan tana gindin dutsen rumbun marmarar rumbun. Wallahi dan Eh, kazan za ta ɗauka.
Wato kazar ta bi kenan.
Shikenan sai Allah ya nuna mata ishara. Kazan nan wallahi ba dan ta waiga wuyanta ba. In dai za ta dawo da kai za ta ɗauka din. Dan gata gata kamar ni da wannan abun haka ce wuyan fa kawai. Tana kallon kuran nan haka ta kwana. Na kama kura ni he nake dani ma. Na ce ma dalla da kaga a bandan da suke da a can gurin ƴaƴan ban samu buga ta yau da safe. Na zauna ina da farin kaya sun fi wannan fari irin masu laushin nan. Na kwaɓe riga ta na rataye a gidansa ta gurin hanya. Na naɗe kafar wando na kamo ƙafafun baya ta ha na ce a duk ki daina. Iya ja na kasa ja. Sai ce to abun nan yi za a yi. Shi ne tun da farin kaya ne ga marmara ta yi tilarta ja za ta ɓata min farin kayana. Ina da gajerun wanduna har biyu a jikina bayan da zama. Saboda ni mashigi rami ne. Sai na cire dogon wanduna tun da daga Allah he ni he ita. Na zauna ne zaman ɗan kaciya na sa kafa na bankaro iya mu ujaza ta kura na ta kijawa. Na zala wukata na caccaka gefe na saka ce marmarar nan har na ne kanta hannuna yi kanta saboda sara marmarar. Ina yahewa ina so in tuƙo ta tafi da ita. Kura iya basira ta fa ta gagare shi kuma na ce kawo wani abu ba zai yadda ba tun daga inda muka yi. Shikenan na zauna kurum na rasa inda zan yi ta can ba za ta ba dama ma dama ta can ta kudu gabar da yamma ne yanayin ai ta yamma to ta gabar ne take da inda alamar da in zan iya jan ma ta gagara da na basira ta bace mun iya abun da zan yi na gama yi. Shi wannan in nace ibani dagi ko diga ko da su ba zai ansa ba.
Haka ne.
Yawwa, tunda ya rufe gidan.
Ya shiga ɗaki ya
In na ma ce ya buɗe ce zai ita ce a hannuna zan jefa mata tunda sun san halina ko zama wasan zage zage heki. Shikenan sai ni kuma na zo na bankare kahun na baya.
Na Najeriya har ma da na ƙetare, kamar yadda kuka sani ni ne naku Saraki Textile, wanda ya saba kawo muku ingantattun kaya kama daga kan yaduka, shadda, jallabiyoyi, huluna har ma da takalma. Sannan da dukkanin wani abu da ya shafi sutura. Sannan kuma mata ba mu bar ku a baya ba, muna da yaduka na hijabai na Emirati da sauran kala-kala na yadin hijabi. Sannan za ka iya tuntuɓar mu a dukkanin kafofin sadarwa a Saraki Textiles, ko kuma za ka iya tuntuɓar mu a WhatsApp ko kira kai tsaye a 08133335854. Kamar ɓangaren yaduka muna da Melles, Swiss Swiss, kamar Bowel, Gobno, haka ma muna da yadukan kubta da plain plain wool kamar su Silver Dust, normal cashmere da dai sauransu. Kamar ɓangaren takalma muna da half cover kuma cover shoe. Haka ma ɓangaren huluna muna da manyan huluna kamar su Atiku, Tonak da dai sauransu. Sannan muka da ɓangaren shaddodi muna da manyan shaddodi ta kama daga kan gizna har ma da ƙanana. Ku tuntuɓe mu a wannan namba tamu 081 33 33 5854. Kayan ku zai riske ku cikin aminci da ikon Allah.
Raba tsakiya ai na mene mata fiɗa da rai na farki mahaɗarta.
Farin cikin ku shine namu.
Na tsago fata cikin da wuƙa ba sai na narka hannuna na hagu ba a alkur'an ai ba diki na daɗe ya na ga kamar ya riɓe ba kala hannuna. Shi ne ce a ga wani tsautsayi kuma a banda ga na lalata hannuna. Na sa hannu haka wayin share shi na ga abin da yana nan ga kuna na bata hankali ba wallahi ne in share in ga irin kalar fata ta wallahi hankali A'a, mai ne a kitse ne.
To jini ne ko kuwa?
Wallahi ne igo.
Man jikin kurar.
Eh, Alkur'an. Shikenan sai na hikima na ɗauki tsumma da na ɗan murza ana, sai na ga fata ta kalau, na ce kya ci ubanki kuwa. Shikenan da na zo, maimakon na sha wuya a wannan zafi, na kama na bankare na tsaya a haka. Iska ta hura cikin tukun. Sai da ya gama huruwa.
Ta mutu kenan.
Ta mutu yaushe. Sannan na zaro ƙururin nata. Sannan sai na saƙulo kura, na ganta ma ya kwata ka shi wai ambuli kenan. Sai na ce buɗe na katta. Sai ya ce wallahi ba zan buɗe ba. Ka je ka jefa min ita, ai na san halinka. Na ce wallahi ba zan jefa maka kura ba. Na fa katta ma na yanka. Ya ce shi ba zai yadda ba. Ashe akwai windo ɗan ƙanƙani haka. Ina ƙoƙari ina ni kuma ina to na katta ba zai san na katta tunda an rasa mai ba. Ina takaicin hakan kuma ina wallahi tallahi na kashe ta. Sannan kawai hakan da zan yi muka ɗaya dudu ya taka wani abun ya leƙo muka ɗaya dudu ɗaya da shi sai ganta ga ta kwance ga kan cikin. Shine hitu ya buɗe ƙofa ya ce ku fito, ku fito, an katta sai ko ina ɗan mutum kuma. Sai aka zo aka same ni, sai aka na ce to i zuba mun ruwa, duk ruwan da ya zuba ta ƙi yaƙin koyi da ya kawo omo. Ne ta fama da omon nan kamar karkashi inda na ajiye ta, wallahi ruwan man nan da ikwanta wallahi sai ka taje kanka da ka san mudubi A inda ka san mudubi ya kamanta kuma yake.
Ashe kura mai ne da ita.
Shikenan Allah da ikonsa sai ce me ka zo sai kace na ce taba. Sai ya ce wace iri? Na ce ai ita ta sani, ai sai ce tunda ba tabar a can sai dai hai sai ce. Shikenan sai ya ce a bani sun kiliya. Na ce ta waru a zuciyata. Aka ban zinki malam zunguru guda, aka ban ayana, ita ta ban gudunmuwar sinkin ayana sai duru. Shikenan sai ya ce to ɗauki ka tabbata. Sai na ce ka san garin mu ba sa san kazamin nama, ya kamata a barta ku in kun san maciya a nan kusa da ku, ku ba su, ni ba zan abin da zan yi na yi. Sai gudunmuwa kuma mai silai, mai ko biyu, mai kwabo, aka yi tattara mun kuɗi, ya gani kamar na je bara tun da kuɗi na ina duru he gida. Malam zan zo ina bai labari ita dariya. To kaji nan kuma inda muka yi da wannan.
To ka ce ne maka magana iska, ka ce ba zo ba.
Ai muna tafi, ai ba na san in na tsallake na kai kanta, ai zan bar bayani baya. Ni fitowa ne da shi ɗaya bayan ɗaya.
To an ce akwai wata rigima ma da kuka da
Beguwa ce.
Mugun dawa.
Da nan a Shibiri ne shi.
A can saman dutsen Shiburu.
Yawwa, a Shibiri ne, ai da ka faɗa na san gunni. To wannan Abba, ai ƙasar ruwan na ga ma dai mu gaji mu fita fa.
Duk a ƙasar Rure ne.
Saboda na kai shekara 30 fa a garin. Wa'annan duk gaba ɗaya fa a can ya rasu. Ƙasar sana can ma yanzu zancen da nake muka Allah can ira suwarsa. Sha'ibu shine mai bina a duniya. Shikenan shi wannan ina zaune lakadan a gida lafiya lau ban ya fita ba, sai wani dan kurama ina nan bai mutu ba, tun daga nan bai kuma bi na jeji ba. Ana ce ma Wada, a Shibirin yake, maharbi ne har yanzu. He ido sai ya ce to mun ina ne, to ka zo mu je bigo ta ɓaci an gomu. He nace na sani. Sai da yau ban niya fita ba, amma wada tunda Allah ya kawo haka hankin da na ko hargi kayana muka duka muka hau da sauri muka yanko ta duwatsu duk inda bai goma take da su muka huce muka tafiyan mu. Muna zuwa nan muka kinkin da muka dan ci abin da za mu ci muka haye samu ana jarabar ɗari. Shi riguna ma ina jin sun kai huɗu a jikinsa.
Kai ba?
Ni biyu ce wallahi. Za gubi nake wani sa'in ma. Shikenan da muka zo sai ya ce to kaga kan duwatsun nan. Na tuna. Sai ya ce menene? Sai ya ce akwai mugun dawa. Sai ya ce to mugun dawa ni mai amfanin sa a gona dai kai da ka gaji ci tunda nawa na kashe ni ba amfani ba sayarwa nake ba a sannan ina. Shikenan Allah da ikonsa muna tafiya sai na go yif beguwa ta bi kuibin kogo. Sai na ce eh, na daga mu hannu da fitila ta lokacin mai kabet, ina dubawa, ina dubawa, ina dubawa.
Da daddare ne
Eh, da daddare ne. Ina dubawa, ina dubawa, ce na ga ramuka kuma nan din na ga ta kamar ta raba beguwar. Na leko can na ga ba ramin bane ba, a mugun guri ne. Na dawo nan na ga to ai wai beguwar nan ina tafi, dan beguwa jaraba ce a dutse shi uma ce. Allah da ikonsa sai na sunkuya ne gogo na duba wannan rubde dan ƙofar rami ne. Iya fitila ta dai ta kare, amma na ga wani abu baki kirin dim a ciki. To ni ban san kan wannan kogo ba a lokacin. Sai na ce wadai ce na ce ga wani abu baki kirin dai a kwance ni kamar dutse, kada in je yan asarar harbi in fyaɗo bugun harbi dutse a banza. Sai ya ce ai ko nan mugun do yana kwana. Na ce to ko shi ne shi ta ba ta bi in shi ne tuni ya ɗauke ka. Sai na ce ni ya ce eh. Na ce a da na zance karka da ka ta tawa da. Yace wallahi shi ne sai ya tuni zai wuce da kai. Na ce ka daina haka.
Na fi ƙarfin haka fa, ni ba irin ka ba ne ba, ba da ka nake aiki na ba. Muka yi sau uku da shi. Aba, ahe Allah ne zai rufe asiri ba shi ba, domin da ya kashe shi ni da na sha wahalar sakkowa ma da shi. Shikenan sai ya ce ya mu ga. Kaga ina sunkuyowa, Alkur'an ce a'a. Tun daga wannan haƙarƙari abin da ya kawo wannan baya dukan gaba ɗaya huce da su.
Ba me?
Ba rigar duka, kaga akwai riga irin tun mai, akwai soci mai laushi, akwai mai kauri, akwai wata mai kamar ta aikin asibiti irin
To, rigar da ya yaga ba jikinsa ba.
Gaba ɗaya wa Allah ya sa ai ka san ka sunkuya cikin ka dafe aiki. Rigar ta sunkuyo ƙasa. To billahi lazi tun daga wannan haƙarƙari zuwa wannan haƙarƙari gaba ɗaya iya ƙwarya cikin sa da ita. Ya tafi da yadin ma bai zubarwa.
Fitowa ya guje?
Ba rai ka zai tsinke shi kan shi. Wallahi da shi samu Alƙur'an ya tsinka shi biyu. Ya tafi. Shikenan idin gaɗi ma na riƙe agun muka kwana kwana muka fa ina kyarma da ni. Na riƙe shi da ƙyan na zaunar da shi ina kamar inji. Far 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 ga mai ina magana ta gagara. Aka wayi gari bu mai harbin ba a ta ƙare. Gari iwaye wallahi he da wani daren, he da wani daren muka sauka.
Shi mugun don ba gudu
ya tafi. Ai dama shi ne sun kowa ya shi huce ya shiga gangara ba dama ma ileku. Ina ji ina tafi ina faɗuwa. Ba zai gani ba. Ka san shi baya ganuwa da daddare. In ba ka kama shi kurkusa ba, bai yadda ba. To shikenan gari a nan iwaye mana. To mu sauka ma fa ga unguwarsa duk yana ganin gidansu. Amma Alƙur'an he da dare saboda mummunan dutse ne. Bunnan, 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 bunnan ya da garin Allah ya waye. Sannan rana ta yi mana can wajen magariba muka karɗaɗo, sannan muka samu gun sauka, muna zuwa dare yana yi. Tun daga nan har yanzu wadda mu kuma taka jeji da shi ba.
To.
To kaji wannan kuma.
Sale Ubale Dawa.
Ga wani.
To wanne ne?
Wani aikin? Akwai kuwa. Bayan wannan mugun dawa shi kuma wannan mun kauda wada. Shikenan muka dawo da shi kayin sama mai gidan na Malam Sule. Wata rana ya ce kai yau ina kwaɗan biguwa, na ce mu je nuna maka rami. Na ce to. Sai muka koma wannan gari, wannan here. To can bayansa ɗin akwai kan rafi wannan ya tafi Maganda. Daga gindin dutsen Shatu ne. Shatu.
Shatu?
Eh.
Wani dutsen Shatu?
Ƙwarai ku, har gobe tana nan.
To ita matar?
Dutsen ba?
To.
Shikenan daga gindinsa daga kudu da shi akwai rafi da isin koye da ya kai wannan gari Maganda, ya haɗu da kogin da ya haɗa duk dam ɗin Tiga kenan.
Na'am.
To da ya tafi sun haɗu da wannan. To akwai rami, ƙofar na kallon kudu har gobe, har yanzu. To a da kuraye da yawa a ciki. To da beguwa muka ga ga sawunta kuwa. To tsalle take yi ta tsirga. Da muka zo mu uku, Allah ya wa ɗaya rasuwa, Aminu ɗan Falgore. Da ni da Malam Sule da Aminu. Da muka zo zai ce to mai dawa ga fara mu. Nan fa in ya ƙuru to beguwa a nan sai abin da Allah ya ba. Na ce to Allah ya ba mu sa'a. Ni ne ɗaf na kwaɓe takalma na yi na dira da ka. Ni da ka wuƙa, he wuƙa fa ba wani abu da na riƙe. Da na dirsuna he na taka abu lagwai, to duhu na rufe ƙofar rami. Da na dira na ji laushi, he nake ma doguwa ce. Kawai duba na ga akwai irin mai haihuwa uku huɗu ɗin nan. An cinye cinye baya, har da kumfar bakin yawun kura. Na ce da ɗan uwa. Shi wannan yaro da zai shigo Aminu, Allah ya ji kare ban gaya mar ba. Sai da dirsuno na jawo shi ya sauka da ifa ganta, iji kuruntun ko ina da ina hannun ramin uku ikasu daga ciki. Ɗaya kudu, ai ɗaya ya yi arewa.
Wannan a wani gari ne?
A dai makautan ne bayan a here ne, bayan here. Bayan here ne. Allah da ikonsa shi kenan sai i dinga ihu ya rikice. Sai da na cicciɓa shi i koma waje. Ni kuma na sha wahala kafin in ɗago ƙahun su karɓi wannan akuya da kuran nan ta ci. Na fidda ita. Ai, ba, mun ga 'ya'yan ba ai. Ramin ai bai ƙuru ba, ƙurar ta yi yawa a fitocilan ba ta aiki fa. Shikenan sai na wari rami guda ɗaya na tsakiya. Ina bin sa, ina bin sa, ina bin sa.
Dai lokaci ya ƙure.
Yawwa, to ai
dole in dakatar da kai a nan.
To.
Sai wani satin idan Allah ya kai mu, ka kiyaye ka shiga ramin kura.
Ƙwarai kuwa.
In baka gano kura ba ka bi layin tsakiya.
Eh.
To in Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu tashi.
To.
Kuma mu ji inda za mu kwana.
To Allah ya kai mu.
Masu sauraron wannan shiri, dole a nan za mu gintsa wannan shiri.
A madadin Na'am.
Sani Ahmad Sagagi.
Magaji Shehu Dawakin Tufa.
Na'am, da kuma yarkiya mufal, waɗanda sai dai mu faɗi abin da abun nan, wato yarkiya wannan mafarauci, akwai mai sharaɗa Ibrahim Abdullahi, akwai Musa Malam Shitu Amdurmin Iya, akwai Suleiman Dan Dage, akwai Umar Kebi Mai Ƙaho, akwai Badaru Gwartami, akwai kuma Gamba Garko da Kawo Mai Kare da Lawan Mai Shashatau da Ado Garba Baban Ladi wanda aka fi sani da Takawa, akwai Ibrahim Garba Baban Ladi wanda aka fi sani da Madaki, a Nasir Ali Shata, sai kuɗin gidan kwai mai arna, sai Nasiru Ali, sai kuma Sunusu Ƙofar Na Isa, Sha'aibu Sadauki, Muhammadu Bunkure, Ado Cura Mai Kare.
Albarka ta Najeriya har ma da na ƙetare. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Saraki Textile, wanda ya saba kawo muku ingantattun kaya kama daga kan yaduka, shadda, jallabiyoyi, huluna har ma da takalma. Sannan da dukkanin wani abu da ya shafi sutura. Sannan kuma mata, ba mu bar ku a baya ba, muna da yaduka na hijabai na Emirati da sauran kala-kala na yadin hijabi. Sannan za ka iya tuntuɓar mu a dukkanin kafofin sadarwa a Saraki Textiles, ko kuma za ka iya tuntuɓar mu a WhatsApp ko kira kai tsaye a 08133335854. Kamar ɓangaren yaduka, muna da Melles, Swiss Swiss, kamar Bowel, Gobno. Haka ma muna da yadukan kufta da plain plain wool kamar su Silver Dust, normal cashmere da dai sauransu. Kamar ɓangaren takalma, muna da half cover kuma cover shoe. Haka ma ɓangaren huluna, muna da manyan huluna kamar su Atiku, Tonak da dai sauransu. Sannan muka da ɓangaren shaddodi, muna da manyan shaddodi ta kama daga kan gizna har ma da ƙanana. Ku tuntuɓe mu a wannan namba tamu 08133335854. Kayan ku zai riske ku cikin aminci da ikon Allah, domin farin cikin ku shine namu.